Ɗan Adam ya Rabbi, har ma da duk halittu, giwa, fara da ɗan kada ya Rabbi. Roƙo muke a gunka ta'ala, sanya mu hau gada ya Rabbi. Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Jigo. Maza mata muna murna da zaman kafin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman. Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin sala haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
Kaftin Bakoji ne.
Bayan ya gudanar da jawabin kamar haka, ya ba su amsoshinsu, sannan aka samu jawabi daga bakin Ali Rabi'u, Sarkin Fulanin Gwarzo, wanda ya yi jawabinsa shi ma kamar haka.
Ciyaman na wannan ƙungiya ta mu, ko da ke bari kuma ba suna na Ali Rabi, Sarkin Fulani ta ƙaramar hukumar Gwarzo, ɗaya daga cikin EXCO na wannan ƙungiya ta Miyetti Allah. Mai girma ciyaman, mai girma da harka da sakatarori da haya tebur, salamu alaikum. Yan uwana yan kwamiti na kwamitin zartarwa mata, ku yan jaridu, salamu alaikum. An yi maganganu, ni na taho tun lokacin Alhaji Hassan Maturba, ina ɗan ƙarami na mahaifina ke riko da ni aka nemi yadda Allah jihar Kano. Na san ta, amma ban taɓa ganin shugaba da ya fito daga karkashi da niyyar haɗin kai da sauran al'ummar 'ya'yan Fulani ba, kuma wannan tafiya tamu. Babu shakka da na ga duk sauran wa'ancan tsohon shugabanni suka zo na to an yadda za a yi dan nan nima daga nan da yadda cewa zan shigo, zan ba da gudunmawa, zan ba da jini na da tsokata a cikin wannan harkar. Da girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni ina cikin ɗan kwamiti da aka kira aka naɗa a lokacin gwamnati ɗinmu, wanda duk inda aka ci wani burtali ko makiyaya daga shekara 8 kawo yanzu ya ce a rubutu a kawo mashi. Da girma cewa muna da ƙalubale idan sun je sun ba ciyamomi haɗin kai, dai shine abin da ya kamata ku je ku yi a ƙaramar hukuma, kowace ƙaramar hukuma. Ku je ku ba su haɗin kai a fito da abubuwa, ku kai mai 'yan kwamiti da aka nannaɗa domin fito da wa'annan abubuwan. Shi kuma ciyaman ya kawo nan mu zo mu tattauna, mu je mu tuna ma mai girma gwamnan jihar Kano da alƙawarin da ya yi, kuma ɗan lokaci takaitacce daga nan zuwa cikin wata 3. Dalili, idan ka zo ka ce za ka fitar da labi da damina ko da kaka, hatsi ya kama, me aka zo yi? An zo a haɗa kan rigima da manoma. Mu kuma uwa ɗaya uba ɗaya, tsumma da kwarkwata ne mu da manoma. To ya kamata ku je ku ba ciyamomi haɗin kai, kuma a shirye suke a cikin wannan haɗin kai, kawai jira suke a fito da wannan abubuwan. Ni ma ƙaramar hukumar Gwarzo kafin mu zo wannan, daga zuwan mu, saboda ta riga ta mutu yadda Allah ba ta, saboda rashin kyakkyawan shugabanci da muke da shi. Muka zo muka farfaɗo ita, muka yi kwamiti na riko, suka zo kuma suka fito mana da abubuwa, kuma mun kira su mun gaya musu abin da za su yi. Da girma ciyaman, a ƙungiyoyi da muka shigo na baya akwai abubuwa da ake mana wulakanci, ake mana ƙalubale kan magana sai da nono. Ina roƙo da mu da kai mu taru, mu haɗa kai, mu zo matanmu da mu kanmu mu fito da sana'ar nono, mu nemo kamfanoni da duk inda za a zo a sayi wannan harka ta mu. To ana nuna min babu lokaci, amma dai babu shakka mai girma cewa ina roƙo daga na yadda za mu yi aiki da kai a zuwa ba da haɗin kai domin a tare a gudu tare a tsira tare. Maganar tsaro ba za ta tabbata ba mu sai da mu da haɗin kanmu. Kun ga yadda jinin mu ke ta ɓaci, wani ɗan mahota ne, wani ɗan maguza ne, gashi nan sai an ji ai wani in ka gani ka sani aka ce bai rani ka same shi yana iskanci, ina duk wulakanci da aka yi. To muna so ku ba mu haɗin kai a surance, ku rubuta mana gidan wani, garin wani, akwai wani ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, yana ba ina mana ɓata gari a ciki. Babu shakka za mu ba gwamnati rahoto domin ga an samu zaman lafiya. Allah ya kai kowa.
Sannan aka sake samun jawabi daga bakin Alhaji Ayuba Suleiman Mai Lemo, mataimakin youth leader na NNPP na jihar Kano, kuma mai riƙe da mukami a ita wannan ƙungiya ta Miyetti Allah.
Asali, duk abin da aka ce ba shi da asali a tsari na addini ba abu ne mai kyau. Ƙungiyoyi babu wani Babu wani tsari da za mu kawo a al'ummar mu ci gaba da ƙasa da jiha face sai kana da ƙungiya. Ina gode wa muku caretaker na ƙananan hukumomi 44 da kuka halarci wannan zama mai albarka, aƙalla mutum 250. Ina gode wa muku SA-SA da aka yi na Kano Central da Kano ta Arewa da Kano South. Ina gode wa zonal chairman guda uku da muke da su a wannan jiha mai albarka inda kuka halarci wannan zama. Ina gode wa mata iyayenmu, ina jin su ma suna ta buɗa ɗazu, ga sun wajen su 20 da suka halarci wannan zama mai albarka na ƙungiyar Miyetti Allah. Wato ɗan tuni zan ƙare mana kamar inda ciyaman ɗinmu na Miyetti Allah na jihar Kano yake da kishi a kanmu, shi sa ya yi ma aka tsaya da darakta janar da Hajiya Aishatu, kuma leader ta national ta ƙasa ga baki ɗaya, da sakatare da sauran mutum 20 da ni da aka yi mu a mu 23, aka tsaya aka yi nazarin cewa a samar da wannan saboda ci gaban Kano. Kuma jan hankali da ke so da muku, aikin da aka ba ku, akwai wani ya yi magana cewa kusan kan Kano South, kusan kan Kano ta Arewa, kusan kan Kano ta Tsakiya. Ku yi amfani da wannan damar ta wannan zaman da kuka yi na yau kafin ku tafi Kano ta Kudu, caretakers. Mu ma muna roƙon alfarma ga mai girma ciyaman na Miyetti Allah na jihar Kano da ya sahale mana duk escort ɗin da yake Kano South ya zama su yi gurin ɗinsu su san sun san wannan caretaker. Na farko an ƙara zumunci, suna kawai mutum murna, rashin lafiya a je a dubiya, ɗaurin aure, ya zama an samar da wani group Kano South, Kano Central, Kano ta Arewa. Za mu ƙara ƙulla zumunci, kuma wannan abu zai taimake mu. Sai abu na uku, a wannan jiha tamu ƙarfin addu'arta da haɗin kai ya sa muke zaune lafiya. Akwai labarai da muke ƙara samu wanda ba fata muke bai zama gaske, da cewar akwai baƙin Fulani wasu na kirki ne da 'yan asalin gurin ne, amma sun tafi wasu jihohin, yanzu kuma rashin zaman lafiya wasu jihohin yana dawo da su. To ku sani namun mun san halayyarsu, amma ku zuba ido duk yayin da kuka wasu sun zo wanda suke baƙin ido, to aikin ku ne ku je ku bincike su, a tabbatar da mai unguwa da sarki da hakimi, domin a tantance nagari da mugu ake cewa. Duk wanda yake gurɓatacce ne ko da a cikin da yake wa Fulatani ne, to ba namu ba ne. Miyetti Allah mu a yanzu da take sabuwa kar ƙarƙashin jagorancin Kaftin Bakoji da gaske yin harkar. Mu kansa mu kanmu mataimakansa mu 23 da gaske muke wannan tsari. Ko da a cikinmu ne muka samu gurɓatacce wanda bai dace ba, da ba kundin tsarin ƙungiyar akwai kora a ciki ko akwai dakatarwa. To ku sani ko ku caretaker da aka baku wanda ba zaɓa ma aka ba, duk wanda muka same shi da wani hali shi ma akwai dakatarwa. Ina gode muku, kuma mu wakilan mai girma gwamna ne, tunda ni deputy leader ne na jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Kuma ina gode wa mai girma gwamna bisa yadda yake abubuwansa, komai sai ya ambaci Fulani. Kuma da wannan nake ƙara roƙo, mai girma gwamna ya zaga ƙananan hukumomi 44, ya ga yadda wasu Fulani suke fitowa a dokuna, a raƙuma suke tararsa idan za a je kamfen. Don haka da wanda ba su da mu da muka gaba ɗaya mun haɗa wancan, mun haɗe su, Fulanin jihar Kano kowa nashi ne. Kuma in Allah ya yarda duk alkawarin da yake bayarwa dama ina bayarwa ne gaba ɗaya mai. Domin har yanzu akwai ma'aikatan da na sani a jihar Kano ɗan APC ne a guraben, saboda shi ba shi da mummunan nufi, shi farin zuciyarsa fari, kuma mai kyauta da dama ne. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda hannu ba ta san yayi ba. Don haka wanda ba su yi bakar su damu, in Allah da za mu kai ƙorafi kuma Za a yi, za kuma a sake yi, za a sake yi, za a sake yi in Allah ya yarda. Ina gode muku, ina gode muku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara.
Sannan kuma muka sake samun jawabi daga bakin Alhaji Suleiman Umar Gunduwawa, shi ma wanda ya nashi jawabin kamar haka, wanda shine sakatare na Miyetti Allah.
Na ganin cewa mun samo wa 'ya'yan Fulani abubuwa na ci gaba da more rayuwa. Ina so yi wa 'yan uwa mahalarta wannan taro albishir da cewa mun je mun zauna da shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Don haka a wannan zama da muka yi, akwai sabuwar tsangaya da aka buɗe ta koyon harshen Fulatanci. Zaman da muka yi da shi ya ba mu dama, ya tabbatar mana cewa mu an ba mu gurabe na saka yaranmu da za su yi wannan karatu a kyauta ba tare da mun biya ba. Don haka wannan albishir ne, kowace lokacin gama idan muna da yara wanda za su yi wannan karatu, muna a shirye take ku kawo mana su, za mu musu jagora a jiya kai su a musu shi kyauta ba tare da su biya ba. Wannan albishir ne kenan. Na biyu su kuma su zan yi kira ne ga kwamitin riko na ƙananan hukumomi su sani idan a tsare-tsaren aike-aikensu idan sun tashi, shi ne amfanin wannan zonal chairman da muka naɗa. Akwai a Kano Central, Kano South da Kano North. Saboda haka duk waɗanda suke yankin waɗannan ƙananan hukumomi kamar da aka sani zuwa nan, idan sun tashi rahotanninsu na abubuwa su yi su directly zuwa wannan zonal chairman nasu. Abin da za su iya warware daga can, sun gama, alhamdulillah, sun rage mana aiki. Idan kuma abin ya gagare su, zonal chairman su za su turo su kawo mana, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ganin cewa an warware abubuwan da ya kamata. A taƙaice da wannan nake wa kowa fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
To daga nan kuma sai aka samu rufe taro da addu'a a gurin shi wannan taro na Miyetti Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku ci gaba da kallon mu da sauraron mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda ta kasance a harkokin da Miyetti Allah take gudanarwa, aikace-aikacenta. Masha Allah.
Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai son ya raba mu to yana rusa arewa, mu bar ba maƙiya kafa da mai son ya raba mu.
Ngare Fulɓe e Hausa, tunda en woɗɓe lanyol men, e ɗo wayla ganyaɓe men, e yiɗ hendita en dey, ɓe ngiɗ hawruki en kaɓen, ngare kakkilenen fa.
Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marinjayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwayayye wanda shi kaɗai ne muka bauta, muna tuba Zuljalali yaye mana cuta, ka kama muna Rabbana mu zan masu nagarta.
E Laamiɗo ceniɗo Allah, kuɗɗaymi gimol am, in an tan torotomi, ɓernde am yeyno atal am, to tokkaymi e yimre am nde hawtoyki lanyol am, e fuu Hausa e Fulɓe men ɓe laato. E Hausa tunda en woɗɓe lanyol men, e ɗo wayla ganyaɓe men, e yiɗ hendita en dey, ɓe ngiɗ hawruki en kaɓen, ngare kakkilenen fa.
Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marinjayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwayayye wanda shi kaɗai ne muka bauta, muna tuba Zuljalali yaye mana cuta, ka kama muna Rabbana mu zan masu nagarta.
E Laamiɗo ceniɗo Allah, kuɗɗaymi gimol am, in an tan torotomi, ɓernde am yeyno atal am, to tokkaymi e yimre am nde hawtoyki lanyol am, e fuu Hausa e Fulɓe men ɓe laato.